ولنبلونكم بشيء من الخوف.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Na'am.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Menene sakamakon su?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Don haka Allah madaukakin sarki ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad darra wa hinal ba's ulaika alladhina sadaqu. Waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya. Bimana ulaika alladhina sadaqu fi ittisafihim bi khisalil bir. Waɗannan su ne wanda suka yi gaskiya akan cewa su ne nagartattu. Wa ulaika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne haƙiƙanin masu takawa. Wannan aya da muka ji tana da fa'idoji da yawa. Akan fa'idojin wannan ayar ne za mu yi dukkan sauran karatuttukanmu in Allah ya so. Fa'ida ta farko a cikinta shine Allah Maɗaukakin sarki yana so mutane su zama masu nagarta. To amma Allah ya karantar da mutane yaya nagarta take. Kowane mutum yana neman nagarta, amma kuma asalin haƙiƙanin nagarta shine wanda zai riƙe Allah da gaske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud: alaikum bis-sidqi fa inna sidqa yahdi ila al-bir wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu al-'abdu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Ina horonku da ku zama masu gaskiya, masu kintatar faɗar gaskiya da yin aiki da gaskiya, domin gaskiya tana shiryarwa zuwa ga nagarta, nagarta kuma tana shiryarwa zuwa ga aljanna. Bawa ba zai gushe ba yana ƙoƙarin yin gaskiya da kintatar gaskiya face har sai Allah ya rubuta sunansa a cikin rajistar masu gaskiya. Idan mutum ya zama yana da gaskiya, to zai zama yana da duk abin da aka faɗa a cikin wannan aya zai yi da gaske. Shi yasa Allah ya ce ula'ikal ladina sadaqu, waɗannan su ne suka zama masu gaskiya akan ma'anar albir. To Allah yana so idan za ka yi addini ka yi shi da nagarta. Duk abin da za ka yi, Allah yana so ka yi shi mai kyau. Ba ku abin da Allah ya fi so a yi mai kyau kamar addini. Ya baniya inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Allah yana so idan za ka yi addini ka yi shi da nagarta.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albir, don Allah ya karantar da mutane albir. Allah yana son albir. Kuma wannan albir din shi yasa Allah da kansa ya wato ya ciro wannan albir din daga sunansa na albar. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Ma'anan albarru shine kathirul khair alladhi kathura khairuhu wa barakatuhu wa ihsanu. Duk abin da Allah zai yi, Allah yana yi mai kyau. Shi yasa yake so bayansa su ma su yi koyi da wannan, sai su zama su ma idan za su yi, su yi mai kyau. Mafi girman abin da za ka yi mai kyau shine ka yi addini mai kyau. Allah baya so a yi addini gurɓatacce.
Allah baya so a yi addinin da za a ɓata shi da shirka. La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunan.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah yana so kuma idan za a bi wata shiriya, a bi shiriyarsa, a bi littafinsa. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Qalilan. Allah yana so idan za a yi addini ko rayuwa, a yi koyi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To wannan duka suna nuna mana yadda Allah yake so a yi nagarta, shi yasa ya karantar da mu nagarta.
Na'am.
Sannan Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ya nuna cewa ashe akwai mutane da yawa wanda suna sallah amma ba su da nagarta. Kai, akwai ma mutane da yawa suna sallah amma ba masu gaskiya ba ne a imaninsu. Shi yasa Allah ya faɗi waɗansu daban, ya ce ula'ika humul ula'ika alladhina sadaqu, amma waɗannan na farko ne ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Allah ya tabbatar suna sallah, amma ba iyaka addini shine sallah ba. Gaskiyar addini shine walakinnal birra man amana billah. Haka imani shine na farko a cikin addini. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi. Duk wanda ya mutu, komin yawan sallarsa, idan bai gyara aƙidarsa, idan bai kyautata imaninsa, idan bai gaskata wa Allah imani na gaske ba, to wannan ba zai zama mai imani ba, kuma ba zai zama a wurin Allah wanda zai samu rabo ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billah. Imani da Allah shine haƙiƙanin nagarta.
Akwai mai mota Mercedes 9753 HH01, shi jayi akwai wanda zai hita. Mercedes 9753 HH01.
Kai, a lokacinka? Na'am. Sannan kuma wannan ayar tana nuna mana walakinnal birra man amana billah. Haƙiƙanin albir ya tabbata ne akan wanda ya yi imani da Allah. Menene ake nufi da imani da Allah? Al-iman asalinsa at-tasdiq. Idan mutum ya gaskata abu, sawa'un amana lahu ko amanahu. Amma an ce amanahu, ya yarda da shi. Amana lahu kuma ya yarda da shi tare da binsa, fa amana lahu Lut. Ya yarda da shi kuma tare da yi masa biyayya, amantum lahu qabla an adana lakum. Amma an ce amana bihi, to shine at-tasdiqul jazimu ma'al iqrar. Wato mutum ya yarda, ya karɓa, kuma karɓa ta har cikin zuci, tare da kuma ma'atmi'nanin nafs, tare da jin cewa zuciyarsa da ransa ya nutsu. Shi yasa dukkan imani da Allah ya ta'adda bil ba, ba ya ta'adda bil lam ba. Shi yasa aminu billahi wa rasulihi, da kuma nan abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billah. Duk inda imani ya zo yakan yi ta'addi ne da ba'un idan imani ne na musulunci. Shi yasa walakinnal birra man amana billah. Sannan imani da Allah yana bukatan abubuwa guda huɗu ne. Ka yarda, al-imanu bi wujudillah, al-imanu bi rububiyyatillah, al-imanu bi uluhiyyatillah, al-imanu bi asma'illah wa sifatillah. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ake ce imani da Allah. Wanda ya cika su duka shine ya imani da Allah. Wanda ya rusa ɗaya, to bai imani da Allah ba. Imani da cewa Allah maɗaukakin sarki yana nan da gaske. Zalika bi anna Allah huwal haq. Da gaske Allah.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah maɗaukakin sarki gaskiya ne. Akwai waɗanda ba su ma yarda Allah yana nan ba, balle su yarda ya cancanta a bauta masa. Irin waɗannan su ne wanda ake ce musu addahariyun. Su ne waɗanda suke ce ma yuhlikuna illa dahar na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر.
Na'am.
وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Su ne waɗanda suke gani ana kwantawa a tashi, amma kuma babu wani abu tashin kiyama saboda babu Ubangiji. Waɗannan su ne ake ce musu atheist. Su ne waɗanda suke free thinkers. Su suna tunani ne kawai da zuciyarsu, tunda ba a ga Allah ba, ba a ji Allah ba, ba a ga hoton Allah ba, ba a saurari sautin Allah ba, ba a ga rubutu da signature Allah ba, kawai babu Allah. To amma wani lokaci Allah maɗaukakin sarki yakan nuna ma irin waɗannan su gane cewa lallai da gaske yana nan. Sanurihim ayatina fil afaq.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Shi yasa wani lokaci Allah yakan sa su shiga cikin wani hali na matsatsi ta yanda su da kansu fa'alimu anna al-haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, sai sun gane cewa lalle gaskiya yana ga Allah, kuma lalle Allah gaskiya ne. Akwai lokacin da wani bature ya je Najeriya cikin masu aikin tonon man fetur, sai a can kudancin Najeriya, tun lokacin da aka fara aikin kidnapping tun na farko, sai aka sace shi. Suka je suka kai shi, aka nemi kuɗi, da ƙyar aka samu aka biya, suka sake shi. Sai suka ce tafi shi kaɗansa. Ya fita a cikin daji yana tafiya ba kowa, bai san inda zai je, bai san inda zai koma ba, shi dai ya tsira da ransa. Can yamma kusan magariba kuma sai ga hadari, za a yi ruwan sama, kuma bai san inda zai je ba, bai san wata hanya ba, kuma ba a ƙasarsu ba, ba waya, ba komai a hannunsa. Kuma wannan mutum bai yi imani da Allah ba, la yu'minu billahi al-azim. Shi yana daga cikin irin waɗannan mutane free thinkers ɗin. Can da ya gane cewa lallai fala malja'a min Allah illa ilaihi, sai ya tsaya, sai ya nutsu, sai ya ce kai, lallai na yarda fa inda babu ubangiji ya za a yi kenan. Ya ce don haka bari ya ɗauka cewa akwai ubangiji ya gani. Sai ya ji a ransa cewa lallai dole akwai ubangiji kawai. Sai ya koma gefe, sai ya ɗaga kansa ya ce idan akwai ka ubangiji, to ka nuna mun abin mamaki, domin na shiga wani yanayin da nature ba za ta taɓa iya fitar da ni ba. Idan akwai ka, ka nuna mun alaman kana nan. Yanzu kan na ji a raina cewa da gaske akwai ubangiji, don ɗan adam ba zai taɓa iya shiga cikin irin wannan ya iya fita ba in dai ba akwai ubangiji ba. Wannan mutum kuwa da ya gwada ubangiji, ya yarda shi makaskanci ne, ubangiji ko alal arshi stawa, sai Allah ya nuna masa. Kawai sai ji karan babur kamar daga sama. Furr, kawai babur, mai babur yana zuwa ya rufe fuskarsa, yana zuwa sai ya tsaya, ya taka burki, sai ya masa haka a tsakiyar daji. Ya hau babur ɗin nan, bai ce masa komi ba, ya tuƙa shi a guje, don ya fi kilomita 10 daga inda zai je gari. Ya tuƙa shi ya kai shi kuma har ƙofar gidansa, kuma bai san wane ne ba ne. Ya taka burki ya masa haka, ya ce ya sauka, bai ce masa komi ba, ya sauka, ya buɗe ƙofa, yana shiga sai aka saki ruwa, shi kuma mai babur ya tafi. Wa ya aiko shi? Allahu Rabbul Alamin. Wannan shine yarda da cewa lallai Allah yana nan da gaske. Duk wanda ya imani da Allah ya wuce wannan. Amma wanda bai yi imani da Allah ba, shi bai ma yarda akwai Allah ba. Sannan na biyu shine al-imanu bi rububiyyatillah, yarda da cewa Allah shine ar-rabbu al-khaliqul mudabbir, shine wanda ya halicci komi kuma yake gudanar da komi. Qul man rabbus samawati wal ardi wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Ba shi ba.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Na'am.
قل الحمد لله.
Na'am.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Shine yaron. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, da za ka tambaye su wane ne ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. To yarda da cewa Ubangiji shine wanda ya halitta kuma shi yake gudanar da halittar shine al'imanu bi rububiyyatillah. Sannan sai al'imanu bi uluhiyyatillah. Yin imani da cewa ba wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta sai Allah. Tunda Allah shi kaɗai ya yi halitta kuma shi kaɗai yake gudanar da halittar, to babu kuma wanda ya cancanta a bauta masa sai shi Allah kaɗai. Sannan sai na ƙarshe al'imanu bi asma'illahi wa sifatihi. Imani da cewa Allah yana da sunaye tsarkaka, yana da siffofi masu cikan kamala. Yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki sunayensa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Na'am.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Da kuma yarda da cewa Allah yana da siffofi, walillahi al-mathalul a'la.
ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Wannan shine ma'anar imani da siffofin Allah. Allah lahul mathalul a'la bi ma'ana lahu sifatul ulya.
Na'am.
Allah shine mai siffofi mafi ɗaukaka, mai siffofi mafiya cika a wajen kamala da daraja da ɗaukaka. To yarda da wannan shine yake cika maka cewa kayi imani da Allah. Don haka walakinnal birra, haƙiƙanin albirru shine man amana billah, wanda yayi imani da Allah sannan kuma ya cika sauran rukunan imani. Abinda lokaci zai ba mu dama mu ambata kenan ƙarƙashin wannan aya a yanzu. A darasi na gaba da yardar Allah za mu ɗora daga fa'ida ta gaba ita ma a cikin wannan aya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, ‘yan uwa, mun ka ƙarshen wannan karatu, wannan tafsiri, wannan mahadara.